A nan ƙasar Saudi Arabia ce take ta fito da makamanta ita ma. A Saudi Arabia ce take ta fito da makamanta ita ma. To, mun san dai Saudi Arabia ba Isra'ila zaki yaƙa ba. Iran ne zaki ce zaki kai wa hari, kuma ki kai mata daidai take da ku. Iran za ta rama duk abin da kuka mata. Ni dai ina ta gaya muku al'umma, ko da ta kace mai kun ji an kai wa Saudi Arabia hari, kar ku taɓa cewa an kai wa inda Annabi yake, ku gane. Kuma kar ku taɓa cewa an kai wa inda Ka'aba take. Ka'aba tana Makka, ma'aiki yana Madina sallallahu alaihi wasallam. To inda za a kai hari kamar a ce Katsina da Kano, wanda ya san Najeriya, kun ga suna da ɗan kusa. To sai a ce daga nan za ba nan ne Makka da Madina. To inda za a hara Lagos ko Port Harcourt ko wannan Calabar, to can ne inda babban birnin Saudi, Riyadh kenan, nan ne za a hara jama'a. Bai da alaka da inda Annabi da Ka'aba take. Yau muna 3 ga watan Julai 2025. A jama'a, wannan abun da kuka ga na sa muku makami ne da Amurka ta bawa Isra'ila mai shiga cikin ƙasa ƙwarai. Shi in zai barna, ko da kuna da gine-ginen cikin ƙasan ku, to zai shiga har ciki ya kashe mutane. Sannan kuma jama'a, ana ta shigo da makamai ta Siriya. Jama'a, Siriya, tsakanin Siriya da Iran, misalin da zan muku kamar Nijar ne da Najeriya. Idan ka je Sokoto za ka shiga Nijar, kai baka isa ka ga boda ba ma, kawai kawai duk ɗaya ne. Ta Damagaram da Kano za ka ga kawai duk ɗaya ne, igiya ne kawai za a ɗan ja a ce misali kawai tsakaninku da Nijar da Najeriya. Idan ka je ta Maiduguri, to haka Siriya take tsakaninta da Iran, kawai kusan duk ɗaya ne. To ta kanta ne ake ta shigo da makamai don a cutar da jamhuriyar musulunci. Shi shugaban ƙasar Siriya jama'a tsinanne ne na kirki, azzalimi ne na kirki, wallahi tallahi macuci ne, ya tsani Iran fiye da yanda ya tsani komai a duniya. To lalle Siriya za ku ɗanɗana kuɗarku, duk da su ake wannan ƙulle-ƙullen. Sannan abu na biyu da yake nuna muku yaƙin nan jama'a ya kusa, Iran ta kulle harkokin jirgin saman ta gabaki ɗaya, ba shiga ba fita, ta kulle saman ƙasar ta duka. Sannan kuma an ga Sayyid Khamenei bai je gurin taron matasan Karbala ba. Wannan ba ƙaramin magana ba ce. Taro ne tun da aka fara yin shi a duniya so ɗaya ne bai taɓa zuwa ba, lokacin corona da ta yi ta kashe mutanensu. Sannan kuma sai wani hejiya so biyu ne tun da yake tsawon shekara sama da 50 a duniya bai taɓa zuwa ba. Da wancan na corona da ta yi ta musu illa ce ta kashe mutanensu, da kuma jiya an ga Sayyid bai je ba taron matasan Karbala wanda aka yi lokacin Sayyidina Husaini, mazan da suka tsaya mishi aka kashe su. To wannan ba ƙaramin taro ba ne a Iran. Kaga ɗan Shi'a irin Sayyid Khamenei bai je wannan gurin ba, to ba ƙaramin magana ba ce. Jama'a, ana ta shiri. Jama'a, ci gaba da addu'a, a ci gaba da sa jamhuriyar musulunci a addu'a. Jama'a, yaƙin nan sai an yi shi. Wallahi ma jama'a, wanda suka fi bamu matsala, abun mamaki, ƙasashen Larabawan nan sun haɗe kai. Su yanzu ba a yarjejeniya, idan aka share Iran, aka gama da Iran, to su sun yadda kawai, su bin Salman Saudiya sun yadda Makkan ma Netanyahu ya zo Madinan ya gina birnin sai zanna. Mutane suna ta ganin kaman ba zai yiwu ba ko? Mutane suna ta ganin ba zai yiwu ba. In an ce muku a Saudi Arabia za a gina gidan karuwai, za ku yadda? In an ce muku a Saudi Arabia za a gina hotel, za ku yadda? Wani shugabar 'yan fim ɗin banza na duniya wanda ake cewa Blue Film BF, shugabarsu ta duniya ga baki ɗaya, sai da ta zo cikin garin Makka, ta zo aka karrama ta, bin Salman ya haɗa nu da ita, ya hoto da ita. Shugaban 'yan luwaɗin duniya wanda an ba shi award ya fi kowa luɗo a duniya, sai da ya zo shi Makka, Saudi Arabia, bin Salman ya karrama shi. Duk ɗan ƙwallon duniya yana Saudi Arabia. An buɗe gidan karuwai, an buɗe gidan rawa, an buɗe gidan shan giya, an buɗe gidan caca a Saudiya. Duk ba ana share wasu Netanyahu hanya ba ne? Da sun yi nasara nan ne za su zo su kafa birnin su. Na rantse muku da Allah, masallacin Annabi ma sun je sun sha giya. In suka samu nasara, sai sun mai da shi guri mafi fasikanci a duniya. Kuma ba abin da Yahudawan nan ba za su yi ba. Kun sani, kun san barnansu. Dan iskilanci kuma sai sun rusa Ka'aba. Shi yasa nake gaya muku jama'a, addini ne. Da farko ne ake ta yaudaran ko wai faɗa ne na 'yan Shi'a. A'a.
Faɗa ne na addini. In kuka sake aka karya Iran ɗin, sanda za ku zo kuna Allah sarki wayo Iran, sannan kuma kun dafa an cuce ta. To shi yasa tun yanzu muke gaya muku a ci gaba da musu addu'a.
Wato a halin yanzu fa ƙasar Isra'ila ta dawo da ma'amala ta diplomasiya tsakaninta da ƙasar Rasha sati guda bayan ƙasar Amurka ta kai munanan hare-hare a ƙasar Iran, wanda wasu masu fashin bakin ke ganin wannan tamkar cin amana ne da ƙasar Rasha ta yi wa ƙasar Ukraine. A ɓangare guda, jiya wata babbar kota a Amerika ta kama Sin P Diddy da laifin alaƙa da ƙananan yara da kuma cajin da ake masa na kawalci tare da wasu tuhume-tuhume har guda uku, inda ta yanke masa zama a gidan yari na tsawon shekaru 10. A ɓangare guda, babbar sakatariya a ƙungiyar United Nations, haɗin gwiwar ƙasashen duniya, ta yi wani kira cewa wajibi ne a kawo ƙarshen shirin nukiliya da ke ƙasar Iran. Sai dai ba da jimawa ba mahukuntan Iran sun mai mata da wani mummunan raddi, inda suka ce ko ta shiru da bakinta ko kuma ƙasashen da take wakilta su gaza samun ta cewa a cikin dukkan wani sulhu da zai biyo baya wanda za a da ƙasar Iran. Assalamu alaikum, sunana Sadiq Mahabir, mai gabatarwa wato Arewa Presenter. Wato a halin yanzu fa Majalisar Dokokin Ƙasar Amerika ta tura wani ƙudiri wanda take ganin a sahalewa ƙasar ta tura wasu manya-manyan jiragen B2 Bomber tare da bama-baman Bunker Buster, wanda ake tunanin cewa matuƙar ƙasar Iran bata amince ta dakatar da shirin mallakar makamin nukiliyan ta ba, to ana tunanin za a yi fasin din inda za a tura da waɗannan jirage tare da waɗannan bamamai masu tsananin ƙarfi zuwa ƙasar Isra'ila domin ci gaba da farmakar ƙasar Iran. Yayin da a ɓangare guda ƙasar Iran ta ba da umarnin a kori dukkan wasu baƙin haure daga cikin ƙasar, biyo bayan ya tabbata a halin yanzu ana haɗa baki da baƙin na haure wanda suke zama a cikin ƙasar ba bisa ƙa'ida ba gurin cigewa gaba gurin kaiwa ƙasar hari tare da leƙen asiri na ƙungiyar Mossad ta Isra'ila. Wato a halin yanzu fa ƙasar ta Iran an ga ta da wasu manya-manyan jiragenta na ruwa in take dakon manya-manyan makaman bama-bamanta zuwa yankin Hormuz, wanda a biyo bayan rikicin da ya gudana na tsawon kwanaki 12 ake tunanin cewa ƙasar Iran fa za ta amfani da mashigar gurin ɗanɗanawa duniya da ƙasashen yamma kudarsu gurin datse dukkan wata alaƙar kasuwanci, wanda gurin ya kasance wata babban mashiga ne wanda jiragen ruwa ɗauke da ma'adanai na ɗanyen mai tare da wasu kayayyakin kasuwanci suke hada-hada. To a halin yanzu Iran ta tura da manya-manyan jiragen ruwanta da ko bama-bamai zuwa sashin, yayin da ƙasar Amurka da Isra'ila suke yin barazanar kaiwa ƙasar Iran hari a kowane lokaci matuƙar ta ci gaba da shirinta na mallakan makamin nukiliya. Yayin da a ɓangaren ƙasar Iran ta yi watsi da al'amarin, ta ce ma a halin yanzu ta fice da ƙungiya mai sa ido a harkar wato Nuclear Watchdog, ta faɗa hukumance. To sai dai a wani labari da jaridar Indian Times ta wallafa ya nuna cewa fa daga tsakar gidan Isra'ila ana faman cece kuce akan yaƙin da Isra'ila ta shiga da Iran na tsawon kwanaki 12, abin da fa take burin cimmawa a cikin yaƙin ba ta cimma ko guda ɗaya ba. Abubuwan take cimma ko manya-manya abubuwa ne guda huɗu zuwa guda biyar. Na farko, eliminating din dukkanin wasu manya-manyan janar-janar na sojojin ƙasar Isra'ila tare da masu ilimin nukiliyar ƙasar, ganin ta gurgunta tafiyar ƙasar na mallakar makamin nukiliya tare da harkokin ci gaba na ƙasar. Sannan babban abu na uku shine ganin bayan manya-manyan malaman ƙasar irin su Ayatollah Khamenei tare da wasu manya-manyan kusoshi na gwamnati. Na huɗu kuma shine ganin ta dawo da ƙasar turbar demokuraɗiyya, ta bar tsarin da suke tafiya a kai na addinin Musulunci da kuma yanke dokokinta akan abin da ya shafi Alkur'ani. Wannan jawabi fa ya biyo bayan tunanin da ake cewa na ƙasar Isra'ila za ta iya komawa cikin wannan yaƙi a kowane lokaci domin ganin ta cimma dukkanin waɗannan muradan nata, yayin da a gefe guda kuma ƙasar Iran ke ƙara ƙaimi gurin ganin ta toshe duk wata ɓaraka wadda ka iya sawa ƙasar ta Isra'ila ta ƙara samun galaba gurin tattara bayanan bincikenta na cikin gida, inda a jiya ma ta sanar da katse dukkan wani network ɗin amfani wanda ke amfani da shi na ƙasashen yamma, wanda akan ke alamta cewa akan iya samun damar access da wasu bayanan bincike na ƙasar.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.